أعوذ بالله السميع العليم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan safiya ta Juma'a, 12 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ga 'yan uwa mata. To ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko. Fatan Allah shi mana jagora.
Amin.
Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu yana cikin Suratul Anfal. Mayaya da zango ƙarshen aya ta 66. Yau za mu yi matashiya farkon aya ta 67, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kira annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da umarnin kwadaitar da masu imani yaki, da kuma nasarar da Allah ya yi alƙawarin zai ba su. Mutum 20 za su rinjaye mutum 200, sannan mutum 100 za su rinjaye 1000, domin su kafirai ba su da fahimta, wawaye ne. Domin dama wawaye sun kasu gida biyu: akwai safihi fi tasarifi nafsihi, akwai safihi fi tasarifi mali. Wawa wanda ya zamo a wurin sarrafa kansa shine wanda bai imani ba. Kana ganin ƙofar shari'a kake shiga, ka shiga bata, ka kutsa ma bata. Kana ganin rahama ka ƙi zuwa gare ta, ka je zuwa ga azaba. Ai sai wawa, sai wawa fi tasrifi mali. Kamar maraya wanda bai balaga ba, an bashi kuɗi zai ɓata, wawa ne. Allah ya ce kar a bashi. To su kafirai wawaye ne. To sai Allah ya goya da kuma bayani akan kamammun yaƙi, domin shi musulunci Ana zaune lafiya, tsarin shi za a yi. A halin yaƙi ma tsarinsa za a yi. In an fito yaƙin an samu ganima, shi ma dai musulunci bai yi shiru ba yadda yake so. Shi sa kai musulmi ba arzikin da ya kai musuluncin da Allah ya azurta ka da shi. Shine Allah ya bayani, ya fara bayani. Bayan an je yaƙin Badar, an kama 70, an kashe kusan 70. Duk wani sahabi an kama ɗan uwan shi, bayan kuma an kashe su. Ba wani sahabi da ba a kama ɗan uwan shi a matsayin kamammen yaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya kalli sayyidina Abubakar, sai ya fara neman shawararsa. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama, ya umarce shi da shawara. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Na'am.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahama ne daga Allah yayi ka mai taushin hali. Walau kunta fazzan galidal qalb, da ka zamo mai kaushi, mai mummunan hali, in faddu min hawlik, da duk waɗanda suke gabanka sai sun watsa. Mun ba abin da ke zaunar da mutane, ba abin da zai sa mutane su zauna da ke, su ji daɗin zama da ke, sai halinki. Ba wai kyawunki ba, ba kuɗinki ba, duk kuɗin banza ne, duk kyan banza ne, kyan ɗan maciji ne, ba hali. Allah ce da ka zama mai kaushin ɗabi'a, mai mummunan hali, da duk wanda suke gabanka sai sun watsa. Sai Allah ya ce fafu anhum, kai musu afuwa, wastaghfir lahumullah, ka roƙa musu gafara. Ina ana nuna miki duk wanda kuke tare, ko me yayi miki ko me tayi miki, ki yafi. Saboda yanzu kika sani, baki san an jima ba. Yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yafe musu ba, ya kullace su, da duk fa'idan da sahabbai suka ba addini da ba samu. Ko ƴaƴanki ne suka fusata ki yanzu, yafe musu yanzu, da an jima sai a ci gajiyarsu. Kishiya ne, yafe mata. An jima kila naƙudan haihuwa zai same ki, in ba din Allah ya sa tana kusa ba za ki wahala ko ki mutu. Eh, gina cewa in ba din anti ta ji ba, wallahi da yanzu na mutu wallahi. To kaga ashe kullum musulunci abin da baya so shine kulli. Duk ku warware zukatan ku, zauna lafiya. Allah ya ce ka roƙa musu gafara. Fa idza azamta ko wa shawurhu fil amri, sannan kuma lamari ya zo kai shawara da su. Al'amura ya zo shawara da su. Akwai abin da su Allah zai haska ba. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, in kai azama kai yunkuri, to ka dogara ga Allah. Da abin da aka yanke to a kuma jira Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro gare shi. Ila mun gano wannan da kyau. To wannan yasa da aka kama kamammu a Badar, sai maza Allah ya fara shawara sai na Abubakar, ya za a yi da su? Sai na Abubakar ya ce to ya Rasulullah, tunda kowa da dan uwan shi, a buga ma kowa fansa, dan uwan shi ya karɓe shi. Wala Allah Nan gaba Allah zai buɗe zuciyarsu su yi imani. Manzo Allah ya ce na ji naka ya kai Abubakar. Sai na Umar, kai kuma ya kamata yi? Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, tunda dai an yi sa'a kowa da ɗan uwan shi, kowa a bashi ɗan uwan shi ya kashe shi, kowa a bashi ɗan uwan shi ya mai yankan rago da a huta, dan su gane cewa ba wani tausayi a zukatanmu akan abin da suka yi. Domin damuwarsu kullum shine yaƙin addini, mu kuma su gane cewa ba mu ba su akan wannan addinin, kowa za mu yi bara'a da shi. Manzo Allah ya ce masa ina Umar, na ji naka. Abdullahi bin Rawaha, kai ba? Ya ce ya Rasulullahi, dajin itace ne, a banka wuta, kowa a bashi dan uwan shi ya dinga auna shi, a babbake su kawai. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sai na Abubakar, sai manzo Allah ya shiga gida, ya bar mutane suna ta tattaunawa. Wannan na cewa ai gumma shawarar sai na Abubakar, wannan na cewa gumma na Umar, wannan na cewa gumma na sai na Usman. Sai ga shafu shine mai raba gaddama. Ya kalli sai na Abubakar sai ya ce kayi magana kai irin na Annabi Ibrahim da Annabi Isa. Nabi Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina wajnibni
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Sai ya ce
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Sai dai
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Allah ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina, ka ambata ma al'umman ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Annabi Ibrahim yake addu'a yake cewa ya Allah, ka sanya wannan gari Makka ya zamo amintacce, wajnibni, ya Allah ka tseratar da ni, wa baniya, da ƴaƴana, anna abudal asnam, daga bautan gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Ubangiji, su fa gumakan nan sun batar da mutane da yawa. Sai ce faman tabi'ani fa innahu minni. Sai Annabi Ibrahim ya kulla maganarsa ya ce duk wanda ya bi ni ya Allah yana tare da ni, wa man asani, wanda ya saba mini, fa innaka ghafurur rahim, kai mai gafara ne mai rahama. Yanzu a nan Annabi Ibrahim ya fi sha'awa har wanda ya saba ma Allah, Allah ya kauda kai ya gafarta masa. Yace masa yana Abubakar, kai magana irin na Annabi Ibrahim, kuma shine irin na Annabi Isa, in tu'azzibuhum fa innahum
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Na'am.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Yace in tu'azzibuhum, in kai musu azaba, fa innahum ibaduk, bayinka. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka mai antal azizul hakim, kai ne mabuwayi mai hikima. Shi ma Annabi Isa ana ya fi sha'awan a gafarta ma mutanensa. Watan za ku gane annabawa suna ƙaunan al'ummansu, sun fi sha'awa Allah ya musu rahama, ga ma al'ummansu rahama gaba ɗaya. Amma tsarin Allah kuma ba haka ba ne, duk wanda bai bi shi ba sai mara azaba. Sai ce ma annabi, ya ce ma sai na Abubakar, kayi magana irin na Annabi Ibrahim da Annabi Isa. Ya ce kai kuma sai na Umar, kayi magana ne irin na Annabi Nuhu. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara.
الأرض من الكافرين ديارا.
Na'am.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allah ya ce wa qala Nuhu, sai Annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji, la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, Kar ka bar wani kafiri akan ƙasa Allah ba ce ka dirka ke shi. Innaka in tazarhum, kai fa Allah in ka bar wayannan kafiran, yudullu ibadaka, za su fatar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su haifi kowa ba sai fajiri kafiri. Yace kai sai na Umar kai magana irin na Annabi Nuhu, kowa a bashi dan uwan shi ya gama da shi. Sai ya ce ma Abdullahi bin Rawaha, kai kuma kai magana irin na Annabi Musa. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu.
وقال موسى إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Na'am.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Na'am.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Sai aka ce
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa qala Musa, Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangiji, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Allah, kai ne ka ba fir'auna da manyansa kawa a wannan rayuwar ta duniya. Rabbana li yudillu an sabilik, ya Ubangiji ga nan ka ba suna batarwa daga hanyar. Rabbana dimis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyar nasu, wa shid ala qulubihim, ka tsananta a cikin zukatansu, fala yu'minu hatta yara al'azabul alim, kasu imani sai sun ga azaba ne radadi. Sai ce kai kuma Abdullahi bin Rawaha kai magana irin na Annabi Musa. Ilimin gane wannan da kyau. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki magana sai na Abubakar, sai aka buga musu fansa, kowa ya fanshi mai dan uwansa. To sai Allah ya saukar da wannan aya, saboda da yawa daga cikin sahabbai sai suka goyi bayan shawarar sai na Abubakar, saboda galibinsu a lokacin ba su da kuɗi, sun zo su ƙwace kuɗin ne, yaƙi ta me ta ritsa da su. To an kashe 70, an kama 70, za a raba ganima. To yanzu waɗanda aka kama a ƙara samun kuɗi, sai suka goyi bayan sai na Abubakar. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buga musu fansa. To sai Allah ya zarge su, sai ya saukar da wannan aya. Ita ayan yanzu muna fassara ta, sai ku ga shi kuma Allah ya goyi bayan waye?
Na'am.
Sai Allah ya ce ma kan linabiyyin, baya kamata ga annabi, kowa ya duba, an yakuna lahu asara, ya saki kamammu a filin yaki, ya saki bursunonin yaki, hatta yusuna fil ardi, har sai an kai matuƙa wurin zubar da jininsu. An goyi bayan wane?
Sai na Umar.
Shawara wa aka goyi bayan? Sai na Umar. Har sai an kai matuƙa. Ba kuɗi ke gaban ku ba. Shi kafiri ku ta tara kuɗi suna kafirci, billahi allazi la ilaha illa huwa, za su yi tattali su murƙushe ku da ku da dukiyar naku, domin matukan suna hauhawa, suna ƙarfi, suna ganin ku da kuɗi. To kullun tsuguni bata ƙare ba. Ko yanzu da kuke ganin an sa Najeriya a gaba, kuna ji menene arzikin da ke ƙasar ne yayi. Ita ce aka rasa yadda za a yi a zo a yi watan da suna ga lokaci bayan lokaci sai an ƙulla makirci. Shi kuma Allah yana son ƙasa. Kuna gani haka kawai aka yi mana creating ɗin Boko Haram, suka dinga aka ɓata dukiya, aka ba su dukiya, suka dinga tada bama-bamai, aka ƙarar da al'umma. Allah kaɗai ya san al'umman da aka kashe. Duka dai abin da ake so a fata-fata da ƙasa.
A tada a can, a tada a can, a tada a can, su kuma zo su kwashe kuɗi. Allah ya kalli ƙasa, ya mayar musu da makircinsu. Wannan bata bulle musu ba. Aka jefo mana kidnapping, aka yi amfani da waɗanda ake ganin ba su waye ba, aka wayar da su, aka ba su makamai. Shi ma Allah kaɗai san dukiyar da aka ƙaras dan dai a zo a yi watan da ƙasa. Shi ma Allah ya kalli ƙasa, aka ce to bari a yi mai gaba ɗaya kawai. Sai aka ce kuma ana kashe Kiristoci, ita kuma Amerika bari ta kawo hari. Yanzu a zo a yi mai gaba ɗaya, a sukurkuta ku, sukurkuta jami'an tsaro na sama da na ƙasa da na ruwa, ya zama suna ainihin mai ba wani dependent ɗin ƙasa kawai ake yi, a kifar da gwamnatin, a zo a wawushe abin da ke ƙasa, irin yadda aka yi ma Iraki, aka yi ma Libya, Sudan kwanan nan, ita ma Najeriya ta shiga sahu. Aka yi ta addu'a, ya kuma aka ce gashi an sako an kawo harin ran Juma'a, kuma a Sokoto birnin Shehu. Ka san da wani abu, duk history ɗin addinin ake so a rusa. Sannan aka kawo hari, duk sauran ƙasashe ba wata ƙasa ta fito ta yi magana ta ce ga ta inda bom ya wuce ko jirgin ya wuce, amma dai ta sauka a Sokoto. Ku saurara, kuma shugabannin ƙasar suka fito suka ce sun san da harin, sun san da harin. Wai dai naka ke bashe ka. To kun san da hari, a zo a kashe mu. Eh, a zo a kashe mu. Daɗin abin mun ji muna ƙarƙashin gwamnatin ku, amma mu kuma halittan Allah ne. Shi kuma wallahi yana son mu, wallahi yadda yake son mu ba ma son kanmu. Ai kai ka zo ka kalle ni kawai, ka san Allah yana so na. Ka kalle ni da kyau. Eh, mun ido ina gani, ko ba haka ba? Ba da hannun gwamnatin tarayya ba. Ina ji ba da hannun gwamnatin tarayya ba. Ina magana ba da hannunta ba. Dan an jima an yi bacci ba da hannunta ba. Kai ka san Allah yana so na. Saboda yi ta yowa wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Allah ya ce suna muku makirci, sai dai ba da ku suke yi ba. Allah ya ce wa yamkurullah. Wallahi Allah yana raba muku. Shi yasa mai ta addu'a jama'a. Wallahi yanzu zaune bata gan mu ba. Cikin sujjada ki gaya ma Allah, ki ce Allah, ƙasar mu Najeriya. A cikin tahiya, ƙasar mu Najeriya. Halin tafiya, ƙasar mu Najeriya. Qiyamul laili, ƙasar mu Najeriya. Allah, malaman islamiya ku sa yara, ƙasar mu Najeriya. Malaman hadda, ƙasar mu Najeriya. Qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum.
بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba dun addu'anku ba, Allah ya ce ba ruwan shi da ku. Addu'a ne kawai yasa Allah ke sauraron mu. Allah mun gode da zaka saurare mu sanda aka zalunce mu. Allah, in kowa bai saurari kukan mu ba, Allah mun gode da kai kace zaka saurare mu. Ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah ya ce faqad kazzabtu, ƙiƙa kun ƙaryata, fa sawfa yakunu lizama. Ku saurara jama'a, Saboda haka mutukar shi tsarin Allah shine kar ku yadda ku ba kafirai iska. A'a, ku mammauje su, ko ba ku da ko kwabo za ku zauna lafiya. Ku mammauje su, ko abin da kuke da shi kaɗan ne, Allah zai sa albarka. Fiye da ku tara dukiya, su kuma suna ƙarfi da kafircinsu, wallahi ba za ku ci gajiyar dukiyar ba. Shi sa a nan kuka ga Allah ya ce ma kana li nabiyyin, baya kamata ga annabi, an yakuna lahu asara, ya saki kamammu, ya saki bursunonin yaki, hatta yusna fil ardi, har sai an kai matuƙa wurin zubar da jininsu, a kakkashe matsiyata. Turiduna ardad duniya, Allah ya ce kun karɓa ainihin fidiya ne, kun karɓi sun fanshi kansu ne don kuna neman me? Kuna neman rayuwar duniya, ma'ana kuna neman ƙawa ne kawai na duniya. Kun karɓa ne ba don komai ba sai don duniya. Wallahu yuridul akhirah, shi kuma Allah lahira yake nufin ku da shi. Ma kashe ku akai kun samu shahada. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Ilimin gane wannan da kyau, sai Allah subhanahu wataala ya goyi bayan a zubar da jininsu. Ilimin gane fiye da me? Fiye da a karɓi fansa, fiye da a ce su fanshi kansu. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah ya ce laula kitabun minallahi sabaqa, ba din littafi da ya rigaya daga Allah ba. Ilimin gane wannan da kyau, lamassakum fima ahastum, da wannan kuɗin da kuka karɓa, wallahi da azaba sai ta zo ta shafe ku, ta lulluɓe ku. Lamassakum fima ahastum azabun alim, da cikin azabun azim, cikin abin da kuka karɓa, wallahi da sai azaba mai girma ya zo ya lulluɓe ku. Ba abin da ya cece ku kawai, kitabun minallahi sabaqa, littafi daga Allah da ya mai ya riga. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba din littafi da ya riga daga Allah ba, da Allah sai ya azabtar da mutanen Badar, ba wanda zai sha in ba sai na Umar ba, shi kadai zai sha. To menene kitabun minallahi sabaqa? Malamai suka yi maganganu, wasu suka ce shine Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillah.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, suna tambayan ka akan ganiman yaƙi, qulil anfalu lillah wa rasul. Ganiman yaƙi me ta cewa Allah ne da manzon Allah. To ba din Allah ya ba manzon Allah dama ba akan ta cewa a gani ta cewa akan ganima ba, to da azaba ya same ku. Ilimin gane wannan da kyau. A tsakiyar suran shi ma Allah ya ce wa'alamu annama
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول.
Allah ya ce wa'alamu, ku sani, annama ganimtum min shay'in, abin da kuka ganimanta a filin yaƙi na wani abu, dukiya, dabbobi, fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da 1/5, walin rasul, manzan Allah ma haka. Kenan manzan Allah na da ta cewa, ba duk manzan Allah yana da ta cewa ba, wallahi da wuta sai ta shafe ku akan abin da kuka karɓa yanzu. Ilimin gane wannan da kyau. Wasu kuma suka ce laula kitabun minallahi sabaqa, ba din ku yan Badar Allah ya ce ib'alu ma shi'tum, ko aikata abin da kuka so, Allah ya gafarta muku ba, wallahi da sai Allah ya azabtar da ku. Wasu kuma suka ce laula kitabun minallahi sabaqa, ba din littafi ba da ya gabata, shine kai manzon Allah kana cikin su. Shi kuma Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum
وما وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai kasance zai musu azaba ba, wa anta fihim, matukan kana cikin su. Wallahi ba wani abu ke ceton wannan al'umman ba, hatta 'yan Najeriya, wallahi sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sunnan manzon Allah. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Shi yasa in kina neman rahaman Allah, wallahi ki riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki riƙe sunnan manzon Allah. Ƴaƴanki ki dora su a tabarkin sunna. Ko ba ki da kokobo, sai Allah ya kwantar da hankalinki. Ba wanda zai bi annabi Allah bai tausaya mashi. Bisa ga ƴan ƙalaƙato, masifa suke so su jawo ma ƙasa. Musiba suke so su jawo ma ƙasa. Ƴan bida'a musiba suke jawo ma ƙasa. Ba wa'inda suke jawo ma ƙasa alheri sai Ahlus sunna. Dan su ne kullun ake kokawa da su. Duk kokuwan da ake da Ahlus sunna fa akan sun ce a zo a bi Allah, a bi manzon Allah. Duk faɗan da wa'inda ba Ahlus sunna ba suke yi da Ahlus sunna, duka akan haka ne. In ka ji 'yan bid'a suna jifan mu, mun ce ba za a bautata ma waliyi ba, ba za a bauta ma shehi ba, ba za a bauta ma gausi ba, duka kowa yadda abun bautan shi ya zo ya riƙe Allah. In ba haka ba mu ci ma kowa ba, ba mu sha ma kowa ba, ba mu zagi kowa ba. Ina ne ajandan faɗan? Ina ne filin daga? Shine mun ce a saki kowa a kamawa kama Allah. To wannan kada ita Allah ke kallon ƙasa, da ita Allah ke kallon mu. Domin Allah ya ce wa ma kana Allahu mai li yu'adhibahum mai wa anta fi.
Allah mu'azzibahum.
Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah bai kasance zai musu azaba ba, wa hum yastaghfirun, alhali suna roƙon gafara. In dai da waɗannan abubuwa guda biyu, wallahi wannan al'umman ta fi ƙarfin azaba. Za a bi manzan Allah, eh, za a yi laifi a istighfari, shi kuma Allah ya ce wallahi ba zai kawo azaba. Laula kitabun minallahi sabaqa, ba din littafi daga Allah bai da ya rigaya. Ilimin gane wannan da kyau. Wasu kuma suka ce laula kitabun minallahi sabaqa shine shawara da Allah ya ce. Ai bai yi da ka ba, ko ba haka ba? Don Allah ya ce wa amrukum shura.
Wa amruhum shura bainahum.
Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. In dai musulmai ne, to abin da ke tafi da lamuran su shawara. Har Bahaushe ya ce mai shawara baya nadama. Sai dai a ce baya mai baya da sayo. Kai Bahaushe sarkin hikima. Kar ki rinka muku-muku da abu ke kadai. Duk abin da ya taso, yi shawara ko da 'ya'yanki ne, kake raina su. Ce da Allah me kuke gani? Aminanki, kin ga ranan kishiya da ake ta miki magana. Wallahi ranan ta kenan. A ku lura da kyau gani mana, duk waɗanda suke da kishiyoyi sai kaga lamarin su ya fi kyau. Duk wanda ba ta da kishiya, ki lura da kyau za ki ganta. Ko yaushe kamar an ce babanta ya rasu. Ko basira ba ta da shi. Ina gaya muku gaskiya ne.
Na'am.
Dan kuma ku yadda ba, ku je ku kalli mata na ku gani, saboda suna da kishiyoyi sun zauna lafiya. Ke ko baki yadda ba, kamar maiya, ko ba haka ba? Kai ku saurara ku ji, ko a majalisi ku lura da kyau, duk wanda kuka ga an gewaye ta da mutane da yawa tana da kishiya.
Na'am.
Duk wanda ya ga an mata baibar wannan ɗaya nan ɗaya nan da ɗan tazara, ku duba ku gani. Inda take a gida haka take zaune a majalisi. Amma malama Habiba ba da ke nake yi ba.
Kamar wani da ta tashi ne.
Ku saurara. Kila mun fahimci wannan da kyau. Shawara babban magana ne. Allah ya ce laula kitabun minallahi me sabaqa. Ba din littafi daga Allah ba.
Wanda ya rigaya, Allah ya ce lamassakum fima ahastum azabun azim. Da wallahi abin da kuka karɓa sai azaba mai girma ya lulluɓe ku. Nan kuma a nan za ku gane ɗaya daga cikin wurare da sai na Umar ya yi muwafaka da Allah ke. Ya ce kaza, sai Allah ya goyi bayan shi. Sun shigo ɗakin Ka'aba. Suna ɗawafi, sai ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya, ina ma da a rinka sallah. Sai Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, ka tuna lokacin da muka sanya wannan ɗaki ya zama abin bege, abin mafaka ga mutane, wa amnan, ya zama amintacce, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Sannan kuma Allah ya ce ku riƙi inda Annabi Ibrahim ya tsaya ya zama wurin sallah. Sai na Umar yana faɗi, Allah ya tabbata. Saurara, gidan manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
kowa yana shiga. Sai ce manzan Allah sun ya kamata a ce a sa shamaki a gidanka, a ce kowa yana shiga, da fajiri da mutumin kirki. Sai Allah ya saukar da aya.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, wa ya ayyuhan ladina amanu, ya kun da kai imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi illa an yu'zana lakum, har sai yayi muku izini. Sai a goyi bayan Sayyidina Umar. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sa shi a gaba. Sai na Umar ya zo ya tsawace sai ya ce wallahi ku shiga taitaye. Idan kuka matsa annabi ya sake ku, Allah zai canza mishi da wanda ya suka fi kwalaye. Zai ba shi musulmai mummunai yadda ya jero haka Allah ya kawo.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am. Sai na Umar ya ce asarabuhu, tabbas ubangijinsa in lalla kunna, idan asarabuhu ko in dalla kunna, tabbas idan manzon Allah ya sake ku, ubangijinsa zai canza masa, an yubdil lahu azwajan khairan min kunna, zai canza mishi da wasu mata wanda suka fi ku alheri, muslimatin musulmai, mu'minatin mummunai, qanitatin masu biyayya ga Allah, ta abidatin masu bauta, Ka saki ta'ibatin, muslimatin mu'minatin qanitatin me ta'ibatin, sannan masu tuba, abidatin masu bauta, sa'ihatin masu azumi, sayyibatin zawarawa, wa abkara da yan mata.
طلقكن أزواجا سائحات.
Yadda ya jero haka shi ma Allah ya jero su. Kai bai tsaya a nan ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya rasu.
Na'am.
Ɗansa Abdullahi ya zo ya roƙi manzo Allah, ya ce yana sa.
Na'am.
Manzo Allah ya mai sallah, ya ba da rigan shi, ai mai likafani, ko Allah ya tausaya mashi.
Na'am.
Saboda ya cutar da manzo Allah. Manzo Allah ya ɗauki rigan ya bashi. Aka fito da shi, manzo Allah zai mai sallah, sai na Umar ya shiga ya ce ba za ka yi ba. Haka ya jawo annabi ya ce ba za ka yi ba. Ya ce ya za a yi ka ce ba zan yi ba? Ya ce ya za a yi ka yi?
Ai munafiki ne shi kuma. Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan.
أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Yace ya za a yi kai musu sallah? Allah ya ce istaghfir lahum, ka roƙa musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko baka roƙa musu gafara ba, in tastaghfir lahum 70 marratan, inda zaka roƙa musu gafara so 70, falan yaghfir Allahu lahum, har abada Allah ba zai gafarta musu. In manzo Allah ya ce masa yana Umar, to banni zan yi fiye da so 70 ne ko Allah ya gafarta musu. Allahu akbar. Sai na Umar sai ya janye. Manzo Allah ya kabbara masa sallah. Ya tsaya a gawansa, yayi masa addu'o'in duk da zai masa. Ga kuma shirigan annabi ne a jikin shi. To shi matsalan man abba lahu amaluhu lam yasil nasaba. Duk wanda aikinsa bai cece shi ba, dangantakarsa ba zai cece shi. Abinda yan bid'a ba su gane ba ke. Annabi fa ya tsaya akan wannan. Riga annabi ne a jikin shi, addu'o'in annabi ke kansa. Amma tunda bai kulla, bai gyara dangantakan shi da Allah ba, wannan bata amfane shi ba. To wani shehu ne, wani gausi ne, wani waliyi ne, wata sayyada ne kazamiya, wari ma take yi. Duk sayyadan nan suka wuce ka sai ka ji wari. To ko wankan janaba ba su iya ba.
Allahu akbar.
Wallahi tsare ta ba ta ƙwariya ki ce ta nuna miki yadda ake wankan janaba na sunna. Kana ganin da carbi zabgege ta zana hannu kuma da gyale ta kuma sayyada. In ba sayyadan wuta ba, kin bar jiki duk a buɗe. Na ga wata sayyada a police station suna ta cafa cafa da ita. Sayyada ne wannan ya damuke ta, wannan ya damuke kuma sayyada. Yasa ba dai mun sa ido ne ba. Ai wasu sayyadan da daddare mun sa, to Allah ya sawaka. Mun tsaya a nan, kara mun shari. To ya tsaya a gawansa. Yana gama sallah Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Na'am.
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kar ka sake sallah akan ɗaya daga cikin munafikai wanda ya mutu har abada. Wala taqum ala qabri, kar ka sake tsayuwa akan kabarinsa. Innahum kafaru billahi, su sun kafirce ma Allah, wa rasuli, sun kafirce ma manzo Allah, wa matu wa hum fasiquna, sun mutu suna fasikai. Sai aka sake goyon bayan Sayyidina Umar. Isa Sayyidina Umar babban mutum ne. Ku saurara. A wannan gaban za ku gane matsayin sahabbai. Annabi da ya tashi shawara da su waye?
Da su.
Da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Tanan za ku gane tsinewan yan Shi'a da rashin rabo da tambadewa. Abokan shawaran manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ma an kika ji suna garba indo yar garbati Aisha da Sayyidina Abubakar. Da kin ji haka, tsine masa yana Abubakar, tsine masa yana Umar, duka wayannan fa annabi sun wanke ƴaƴa fa sun ba annabi. Yanzu da za a zo ana zagin sirkinka, da yanzu ka zage ni. Amma sirkin annabi ba yi da mutunci, shi yasa Allah ya ɗebe muku albarka, ga yana ya baku da baƙaƙen kaya, baƙin kaya, baƙin zuciya, ko abinci ba ku cin mai kyau, mazan su da mata. Da ta shiga Shi'a sai kiga gaba ɗaya inda ka san an zabtarar da ita. Da ya shiga Shi'a sai ga ya lalace, har wani billan wuya da kuma tun bala'i ke fito musu. To haƙƙin bayin Allah, ba su ci maka ba su sha maka ba, ba a dashi kai suka ji baka ba, ba kun je siyayya ne take maka kafa ba, ba kama gan shi ba. Ku saurara.
To kaga sai Allah subhanahu wataala ya goyi bayan Sayyidina Umar. Laula kitabun min Allah sabaqa, ba dan littafi daga Allah ba da ya gabata, lamassakum fima ahastum azabun azim, da abin da kuka karɓa na ganima sai azaba mai girma ya zo ya shafe ku. Sai kuma ya ce
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
Na'am.
واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama. Bayan Allah ya zarge su ya ce fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba. To ku ci cikin abin da kuka ganimta din halas kuma mai kyau. Eh, yanzu kuma an halasta mu. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah cikin abin da kuke faɗi kuke aikatawa. In an ce takawa, sai na Ali bin Abi Talib ya ce khawfun min aljali. Ba wani abu ne takawa ba, jin tsoron Allah. Wal amal bit tanzili, da aiki da abin da Allah ya saukar Qur'ani. Ki rinka kamantawa. Ko me ya taso ki ce me Allah ya ce, me annabi ya ce. Wallahi sai Allah ya baki mafita. Na ga wannan aya. Akwai wani bawan Allah da ya rasu. Kwanan da ya rasu, Malam Isa, matan shi suna zama a nan. Ni akan wannan bawan Allah na ƙara gane duk wanda zai aiki da Qur'ani sai Allah ya bashi mafita.
Na'am.
Yashi aka saka. Da aka saki yar tashi, ya je ya samu mijin, ya ce wance ne ta zo ta ce ka sake ta, ya ce eh. Ce ta ce akwai wani saki biyu a baya, ya ce eh. Yan saki ya zama na uku uku. Sai daga baya ya dawo kawai ya ce ina shi saki biyu ne. Ya ce ga abin da ka gaya mun fa. Abu ya rikice. Ina wancan gidan sai ya ce idan na zo da Allah dai a ce ina son magana da ni, zo ya gaya mu. Sai ce yanzu na ce mijin ya zo ne da ‘yan uwana su zo mu zauna. Ni kuma da na gane haka sai nema alƙali Isa duka waya, na ce don Allah ya zo. Su ne masanan shari'a. Za mu shiga ɗakin zama, sai wasu suka kira ni, wasu malamai suka kira ni, wane an ce kai kawai ake jira, kawai maganar nan saki biyu ne kawai, a ya biya sadaki kawai a ɗaura aure. Na ce da yake kaji an ce malam Alhan mahaukata ne. Muka shiga muka zauna, malam Isa ya bayani mai kyau. Shi ma miji ya bayani, malam Isa ce shi abin da ya tara mu shine a tabbatar me Allah ya ce akai, me annabi ya ce, kuma wallahi abin da ya tabbata shi za a yi. Sai aka tambaye miji, sai ya ce eh, shi ya yi saki guda biyu a rubuce, amma saki ƙwaya ɗin da ake magana ai shi bai rubuta ba. Alƙali ya ce ai da za mu baka, da za a baka auren ba a rubuce aka baka ba, da baki aka yi mai da aka aure ya ne wallahi yana faɗi kawai alƙali ya ce a to ai shikenan. Ya ce da za a baka auren an baka takarda ne? Ya ce a me aka baka? Da baki aka baka, don haka ka saki aurenka da baki. Ya ce ka je ka yi haƙuri in ka ji tsoron Allah. Duk sanda kake mata ba ka iya bacci, wane ne ba ta iya bacci, duk ku je ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku mafita.
Insha Allah.
Kawai nan da nan ta samu miji. Mijin ya aure ta ba a tare ba, ko bai kwashe ta sun tafi can ba, dan tarewa kala kala ne.
Na'am.
Mahaifiyar shi ta kuma ashe da yayi auren bai gaya mata ba. Ita kuma ta ce wallahi bata yarda da auren ba. Aka buga, aka buga, ta ce wallahi bata yarda ba. In dai wannan auren ne, tun da ya wulaƙanta ta ya je yayi ba da yaddanta ba, wallahi ya je nemi wata amma ba wannan ba. Dole aka sake haɗuwa, ya rubuta mata mai takarda. Ce to yaya da aka yi aure? Ce idan tarewa dai kam sun dan tattare. To shikenan yanzu wannan, yanzu wancan yana da dama ya dawo ko bai dawo? Ai nan da nan tana gama idan zai wawu shabun shi. Yanzu a nan da aka yi magana, da aka ji tsoron Allah, Allah ya ba da mafita ko bai ba da ba? Ya ba da. Suna nan da aka yi wannan zaman in ya gani ya harare ne, yanzu na ce a dawo lafiya. Saboda amali bi tanzili, cikin abin da ake ce mata kawa, aiki da Qur'ani.
Khawfun min aljalili wal amal bi tanzili, yace wal qana'atu bil qalil. Duk abin da kika samu dan kadan, ki yi qana'a, ki ce alhamdulillah. Duk abin da ke kashe ku da mazajen ku kenan. In mijinki kina tunanin ya ce miki hidiman 1000, to ki ije kawai ya rinka baki 200. In ya baki 200, alhamdulillah. Ran da ya baki 400, ai zaki ƙara munna. Daga nan sai Allah ya sa albarka, sai ya ƙara ni. To da yawa ba haka kuke gani ba. Wal qana'atu bil qalili, sai ya ce wal istidad lil yawmi rakhil, da tattalin lahira. Duk wanda kaga yana tattalin lahira yana jin tsoron Allah. Shi yasa ka ji anan Allah ya ce wata kullu, ku ji tsoron Allah, inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Allah ya gafarta mana. Jama'a, akwai gidauniyar tafsiri. A gurguje, minti 5, kowa ya taso ya sa. Kun ga mun kai 12 ga wata. Wancan sati biyu ya kamata mu yi, ba mu yi ba. Yau 12 ga wata. Ko kun bi son a bar watan ya wuce? Ba za mu bari ya wuce ba. Kowa ya taso ya sa nashi. Yawwa, minti 5 ɗin da ya gaba da ya rage, kowa ta zo ta sa nata. Yawwa, ya Allah ya miki albarka. Yawwa, Allah ya sa albarka. Minti 5 muke da shi, yana cika. In ma baki taso ba, baki da rabo a wannan satin. To Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Zubana malama ba ki zo ki tattara kuɗin nan ɗan kai dai. Zubana, Allah ya miki albarka yarinya.
To Allah ya saka.
Allah ya sa albarka.